Jama'a barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran duniya tare da ni Basira Sabo na Dabo. Gwamnatin jihar Katsina ta ware wasu asibitoci guda biyar domin fara bayar da magani kyauta ga waɗanda ke fama da zazzaɓin cutar typhoid a faɗin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Katsina, Bala Salisu Zango, ya bayyana haka ga manema labarai. Ya ce asibitocin da aka ware don bada maganin cutar kyauta sun haɗa da asibitin gwamnati na Katsina da asibitin Turai Iraduwa da na Ahmadu Rimi da na Jibiya da kuma asibitin Funtuwa. Gwamnatin jihar Katsina ta ƙara da cewa shirin wani mataki ne daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina ke yi na hana yaɗuwar cutar typhoid da kuma rage wahalar da mutane ke sha wajen neman maganin ta. Kazalika gwamnatin ta shawarci jama'a da su rinƙa kula da tsafta da kuma hanzarta zuwa asibiti idan sun ga alamomin zazzaɓin cutar typhoid wanda ta fi yaɗuwa musamman a lokacin damina. Ƙungiyar malaman jami'a reshen jami'ar jihar Yobe sun sanar da janye yajin aiki da suka shiga ranar 11 ga watan Yulin 2025. Shugaban malaman jami'ar Ahmad Karange ya bayyana hakan sun cimma yarjejeniya ga gwamnatin jihar ta Yobe, inda ta yi alkawarin biyan sauran bukatu da malamai ke nema. Bayan cimma yarjejeniyar, shugaban malaman jami'ar ya bayar da damar janye yajin aiki kamar yadda sanarwar da suka fitar ta bayyana. Sanarwar ta buƙaci dukkan mambobin da su koma bakin aiki nan take. To a nan kuma gwamnan jihar Filato Barista Caleb Mutfwang ya bayyana cewa babu wata ƙaramar hukuma a cikin jihar da 'yan ta'adda ko 'yan bindiga ke da iko da ita a faɗin Filato. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wata ganawa da 'yan jarida a sabon gidan gwamnatin jihar da ke Little Rayfield a Jos a ranar Talata, inda yake mai da martani kan wasu rahotanni da ke cewa akwai wasu ƙananan hukumomi da 'yan bindiga suke da iko da ita a cikin jihar. Gwamna ya ce gwamnatinsa ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da matsalar tsaro, musamman ta hanyar farfaɗo da rundunar tsaron cikin gida ta jihar wato Operation Rainbow, domin tallafawa sauran hukumomin tsaro wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Gwamnan ya sake jaddada buƙatar kafa 'yan sandan jihohi, yana mai cewa hakan zai taimaka wajen rage matsalolin tsaro a faɗin Najeriya tare da baiwa gwamnatocin jihohi damar yin tsari da ɗaukar matakan da suka dace da yanayin tsaro a yankunansu. Gwamnan jihar Zamfara ya bayyana kashe mutane sama da 30 da 'yan bindiga suka yi daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da su a matsayin ta'addanci da rashin sanin darajar ɗan adam. Gwamna Dauda Lawal ya bayyana haka ne bayan wasu 'yan bindiga a jihar sun kashe mutane da ke hannunsu, lamarin da gwamnan ya sha alwashin cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki sun ɗanɗana kuɗarsu. Tun da farko da 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutanen ne a ƙauyen Banga kimanin watanni 4 da suka gabata, kafin 'yan bindigar suka kashe su saboda ba biya kuɗin fansarsu ba. So a nan kuma gwamnatin ƙasar Birtaniya ta bayyana damuwarta tare da yin Allah wadai da kashe mutane 33 da 'yan bindiga suka yi na baya-bayan nan duk da cewa an biya su kuɗin fansan naira miliyan 50 a jihar Zamfara. Gwamnatin Birtaniya ta bayyana hakan ne ta bakin wakiliyarta a Najeriya Gill Rivers a wani taron manema labarai da dangane da shirin faɗaɗa aikin cibiyar haɗin gwiwa domin yaƙi da garkuwa da mutane a ranar Talata. Gill Rivers ta ce an ƙirƙiro cibiyar yaƙi da garkuwa da mutane ne a matsayin wani shiri na shekaru 3 domin haɗa kai tsakanin hukumomin tsaro na Najeriya da gwamnatin Birtaniya wajen yaƙi da garkuwa da mutane. Kazalika cibiyar za ta rinka tattarawa tare da yin nazari da raba daftarin bayanai ga ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro a cewarta. Kuma da wannan labari muka ka ƙarshen takaitattun labaran a daidai wannan lokaci. Kuma za a iya samun wannan da ma wasu labaran a shafukanmu na sada zumunta a Facebook, TikTok da X da ma Instagram. Da haka nake cewa mu zama lafiya.